Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, da fatan muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, alhamdulillah, masha Allah. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأخرنا بنور العلم. اللهم افتح لنا أبواب فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكريم بالحق رب العرش العظيم. Masha Allah, ‘yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Shi kuma wannan sirri, ‘yan uwa, ya kamata dan Allah dan Annabi a daure a jarraba. Wallahi duk wanda ya wannan sirri to he ya so ya ƙara yin sa ko kuma he ya so ya bai wani labari akan ya yi shi. Ya sha abin mamaki, ‘yan uwa. Wannan sirri, ‘yan uwa, wato gaskiya tun da dai muke wannan ba mu taɓa kawo muku sirri kamar wannan na dafa'i ba da jalabi. To ‘yan uwa, gaskiya ku yi wannan sirri don Allah don Annabi ku gani. Shi wannan sirri kamar yadda kuka ga mun ɗauki sabida wa'ansu ba lallai ne su san wake ba, sabida gaskiya abubuwan suna tafiya ne har illa ma sha Allah, tunda ba mu san abubuwan yadda suke zuwa ba. Tunda abubuwan nan gaskiya a duk duniya dai za mu ce sai dai mutum baya hawa irin wannan intanet ɗin nan da sauransu. To ko in dai mutum yana hawa, to in Allah ya so ya yarda, da yardar Ubangiji zai gansu in Allah ya so ya yarda. Shi ne sabida abun in aka gan shi ƙurilla to zai fi. Wannan dai wani in aka gaya mar shi a baki zai iya saninsa ko kuma wa'ansu ba haka suke gaya mar ba. Ƙila za ta iya yiwuwa hakan ɗin ne. To shi ne muka ɗauke a hoto domin a gan shi, kowa ya gan shi a san eh lallai shi ne. Amma in muka faɗa da baki ka ga ba lallai ba ne. Saboda muna yin tambayoyi akan hakan nan, amma muka ɗauki abu shikenan, ka ga dai wannan tambayar dai ta nan dai mun wuce layinta, sai dai kuma wata tambaya. To shi ne muka ce bari mu ɗauke a hoto. Wannan dai kowa ya sani wake ne. Wake, kowa ya san wake. To ‘yan uwa, ana samun wake guda 300. Aka samu wake guda 300 sai a rubuta Allahu, Allahu, Allahu. Kowane wake ɗaya za a rubuta Allahu. Kowane wake ɗaya za a rubuta Allahu. Kowane wake za a rubuta Allahu. To in aka gama rubutun nan gaba ɗaya wake guda 300 nan, kuma kar saɓani ko kuma kuskure ya sa wani guda ɗaya ya faɗi, ka tsaya dai mutum in zai yi tsaya lura sosai da Allah. Eh, saboda kar a samu saɓani. Kuma ba an fi so in har ka yi amfani ko kuma in za ka yi amfani da wani abu ya zamanto, amma fa kai kaɗai za ka ci wannan waken, kai kaɗai ake so ka cinye shi. Ba a so wani ko guda ɗaya ne wani ya ɗauka ma. Eh, saboda tsayawa da lura akan abun, sai mutum ya tsaya lura da abun sosai yadda ya kamata. Saboda wannan abun dai, ‘yan uwa, in mutum ya yi kansa ne ya yi wa. Saboda shi komai yana son wato abu ba kamar yadda muke ta gaya muku a baya. Ba wai sai abu ya faru da mutum ba tukunna wai mutum kuma zai zo neman magani. Ka ga haka, ka bai kanka wahala, ka ba mu wahala. Shi ya sa muke ta yawan kawo muku abubuwa na ci gaba, ma'ana a cikin wannan gida mai albarka. Ma'ana tun kafin abu ya same ka, ma'ana kai san yadda za ka yi, kai control ɗin kanka, ba wai shi abu ya same ka ba. Tukunna mutum zai zo yana control ɗin kansa kuma a zo ana ta shan fama da shauransu. Kai ka bai mai abun nan wahala, kai ka bai kanka wahala, shi ma wanda za ka ba aiki ka ba shi wahala. To shi ne kamar yadda muke gaya muku. To shi dai wannan wake 300 haka za a rubuta Allahu a jikinsa. Daga zarar an rubuta Allahu a jikinsa, sai kuma a rubuta kursiyu ƙafa uku, wake wake. Ma'ana wa'ansu sun san wake wake, wa'ansu kuma ba su sani ba. Abin da ake nufi da wake wake, kursiyu ɗaya za a rubuta ta, a yi mata wasali, a yi mata ‘ya'ya, a yi mata wasali. Guda ɗaya kenan. Guda ɗaya kuma ba za a mata wasali ba. Guda ɗaya kuma ta ƙarshe ba za a mata ‘ya'ya ba, ba za a mata wasali ba, ba abin da za a mata. To shi ake nufi da wake wake. Ɗaya da ‘ya'ya da wasali, ɗaya da ‘ya'ya, ɗaya ba ‘ya'ya ba wasali.
To abin da ake nufi da wake-wake kenan. Sai a sa ruwan yanda zai isa dafa wannan wake. Iya ruwan za a sa yanda zai isa dafa wannan wake. In aka dafa shi, sai mutum ya ɗauko shi ya ci. Eh, in ka ɗauko, in ka kammala, to sai ka samu waje, sai ka samu, sai ka yi amfani da shi gaba ɗaya a wannan lokaci. In ma dai ba ka iya cinyewa ba dai, ya zamanto da a ranar nan dai ka cinye wannan wake. Eh, insha Allahu. Shi ne muka ce ba mu kawo 'yan uwa domin kowa ya amfana da shi. Eh, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa a jarraba a yi amfani da shi. Masha Allah.